لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magana akan cancantar mai tafsiri magana ce mai faɗi, magana ce kuma mai ɓangarora guda biyu. Ɓangare na farko, malamin da zai ruta tafsiri, kamar yadda Malam Abubakar Gumi ya yi a wannan ƙasa tamu, kamar yadda a Sheikh Abdullahi ya yi a ƙasar nan tamu, da sauran malamai wanda ba mu sani ba, wanda suka wallafa tafsiri. To idan an ce cancantar mai tafsiri, ana nufin abubuwa guda biyu. Cancantar wanda zai rubuta tafsirin, abubuwan da yake buƙata har ya cancanci ya rubuta littafin tafsiri. Abinda wannan takarda za ta yi magana a kai kenan a matakin farko. Wannan mataki shine mai yawa, shine mai tsawo. A mataki na biyu, wanda zai ɗauki tafsiri ya karanta, ya tarjama ma'anoninsa, ko da rubutu ko da magana, kamar yadda muke yi a ƙasar nan a lokacin watan azumin Ramadan. To shi wannan wanda zai yi tafsiri a matakin tarjama, ya tarjama daga harshen Larabci zuwa wani harshe, to shi wannan nauyin shi bai kai nauyin na farko ba. Domin shi na farko wanda zai yi rubutu yana buƙatar cancanta ta ɓangarora daban-daban a ilimi, kamar yadda Imamu Ar-Raghib al-Asfahani ya yi bayani a cikin littafinsa Muqaddimatu Jami' Tafasir. Ya faɗi wasu abubuwa a taƙaice waɗanda zan ambata tare da gyaran da malamai suka yi a kansu, waɗanda mai tafsiri a rubuce zai karanta ko zai sani kafin ya yi tafsiri don ya cancanci yin tafsiri. Imam Ar-Raghib Al-Asfahani ya yi bayanin su a dunkule. Imam Suyuɗi ko kafinsa Az-Zarkashi, Imam Zarkashi, shi kam ya faɗaɗa bayanin abubuwan da ya kamata wanda zai cancanci tafsiri ya sani, ya tsawaita, ya faɗaɗa. Haka Imamu Suyuti a cikin littafinsa Al-Itqan shi ma ya faɗaɗa, ya tsawaita. To kasancewar Ar-Raghib al-Asfahani ya gabaci wa'annan da muka ambata, za mu faɗi abubuwan da ya ambata guda 10 wa'anda sai mai rutun tafsiri ya cika su sannan ya cancanta a kira shi mai tafsiri, kuma ya cancanta ya yi tafsiri. Na farko ya ce ilmin lugha, na biyu al-ishtiqaq, na uku an-nahwu, na huɗu al-qira'at, na biyar asiyar, na shidda al-hadith, na bakwai usul fiqh, na takwas ilmin tafsir, ko na tara ilmul ahkam, sai kuma na 10 na ƙarshen su ilmul mauhiba. Ar-Raghib al-Asfahani ya fayyace waɗannan abubuwa ɗin Ya yi bayanin su daki-daki, ya ma ƙara wasu wanda malamai suka yi masa istidraki, suka ci gyaransa, kamar ilmul kalam. Ya ce akwai buƙatar mai tafsiri ya san ilmul kalam. To malamai suka ce ko kusa, domin ilmul kalam muhdath ne, bakon abu ne a cikin addini, mai tafsiri baya buƙatarsa. Ilimi ne na jayayya, ilimi ne kawai na iya salon bayani, da bayani akan gaskiya ko akan barna. Da haka mai tafsiri ba da buƙatuwar akan wannan. Amma ilimin usul wani yana cikin mukammalat, yana cikin abubuwan za su taimaka ma mai tafsiri. To wa'annan abubuwa da muka ji guda 10 su ne mafi yawan malamai, kamar shi Ar-Raghib al-Asfahani, kamar Az-Zarkashi, kamar Abdurrahman As-Suyuti suka zana, suka faɗi cewa mai tafsiri sai ya cika su ko sai ya san wani abu a cikin su sani na sosai wanda zai taimaka mashi ga fahimtar Alkur'ani mai girma, domin wa'annan ilmoma da Larabci aka rubuta su, da Larabci aka tsara su, Alkur'ani kuma balarabin Alkur'ani ne. Sannan mai tafsiri yana da buƙatuwar sanin wa'annan ilmoman, ilimin lugha, ilimin ishtiqaq, ilimin nahwu, balaga, sarf da sauransu. Yana da buƙatuwar sanin ilimin qira'at, domin tafsiri yakan canza idan aka samu bambancin ƙira'a da ƙira'a, sai ya zama da wannan ƙira'a ga yadda tafsirin yake, da waccan kuma ga yadda tafsirin yake. Haka mai ilimin mai tafsiri yana buƙatuwar sira da tarihi, domin akwai abubuwan da suka faru a tarihi da ƙur'ani ya sauka da bayaninsu, baya da za ka iya yi ka fassara su matuƙar baka san tarihi ba, matuƙar baka san abin da ya faru a cikin Larabawa ba. Kamar cewar Allah, wa atasimu billahi bihablillahi jami'an wala tafarraqu, har zuwa cewar Allah, wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'a fa'alafa baina qulubikum. Ba wani mai tafsiri zai fassara wannan in bai koma ma tarihi ba, in bai koma ma sira ba. Haka cewar Allah, innamal khamru wal maisir, har zuwa ƙarshe. Ba wani mai tafsiri zai fassara ta daidai sai ya koma sira, sai ya koma tarihi. Haka cewar Allah madaukakin sarki, li ila bi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was sayf. Ba yadda za a mai tafsiri fassara ta sai ya koma ma sira, ya koma ma tarihi. Ballantana abu na shida shine hadisi, wanda hadisi shine babbar hanyar karanta ko sanin ma'anonin Alkur'ani mai girma, domin Alkur'ani mai girma ya yi bayanin cewa hadisi shi ke fassara Alkur'ani. Da wannan ne za mu iya gano kuskuren 'yan ƙur'ani zalla, wanda muke kira 'yan ƙalaƙato, 'yan tatsine. Za a gani suke ta shirme, suke ta bankaura, suke ta tabka kurakurai don sun watsar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'anda su ne suke fasara Alkur'ani mai girma. Sai ilimin ahkam, wanda ilimin ahkam Imam Qurtubi, Imam Ibn al-Arabi, Imam Shafi'i da sauran malamai sun ware wasu ayoyi a cikin Alkur'ani kamar guda 80 ko sama da haka da ake kira ayatul ahkam, kamar irin ayar arwalla, ayoyin sallah, ayoyin zakka da sauransu, sun yi bayaninsu. To sanin hukunce-hukunce zai taimaka wa mai tafsiri ya cancanci yin tafsiri da dai sauran wa'annan abubuwa ɗin da kuke gani a rubuce. ‘Yan uwa mahalarta wannan taro, babu shakka Alkur'ani mai girma ya cancanci a koye shi, a iya shi, a san shi, a fahimce shi, domin littafi ne wanda Allah yake makirari da cewa la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Littafin da ke da wannan gagarumin take da yabo da jinjinawa da girmamawa, lallai ya cancanci a fahimce shi, a gane shi, a iya shi, domin a karanta shi daidai, a fassara shi daidai. Domin muhimmancin sanin Alkur'ani da fassara shi daidai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ga Abdullahi bin Mas'ud, ga Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, yace: Allahumma faqihu fi din wa 'allimhu at-ta'wil.
Ya ce, ya Allah, ka fahimtar da shi addini, ka kuma sanar da shi tafsirin Alkur'ani. Mahimmancin tafsirin Alkur'ani ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa wasu daga cikin sahabbai addu'a cewa Allah ya fahimtar da su Alkur'ani, ya fahimtar da su tafsirin Alkur'ani. Wannan hadisi hadisi ne sahihi, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad. Wannan yasa salafus salih, magabata na gari, sahabbai da duk wanda suka bi su da kyautatawa daga cikin tabi'ai da tabi'i tabi'ina har zuwa yau, suka mai da muhimmanci ƙwarai wajen fahimtar Alkur'ani da koyan shi domin a fassara shi daidai da manufar Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda suka mahimmantar da tilawa Alkur'ani da haddace Alkur'ani, haka kuma suka mahimmantar da sanin tafsirin Alkur'ani. A ƙasar da muna alfahari da yawan alarmomi, amma ba mu alfahari da yawan masu tafsiri, saboda sun karanta. Su ko sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran wa'inda suka biyo tafarkin su, yadda suka mahimmantar da hadda da tilawa Alkur'ani da sanin hukunce-hukuncen tilawa da karantar da Alkur'ani ta fuskar tilawa, haka kuma suka mahimmantar da koyon tafsirin Alkur'ani. Wannan yasa Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce mun kasance zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ɗayanmu ya karanta aya 10 ba zai wuce su ba, sai ya tsaya ya tantance su, ya iya tilawar su, ya kuma koyi su, ya san ma'anoninsu, ya kuma san manufofin Allah a cikinsu, sannan kuma ya yi aiki da su. Aya 10, wanda mu a nan cikin awa guda a cikin watan Ramadan sai mu karanta fiye da aya 10 muna tafsirinsu. An gane ba a gane ba, mun gane ba mu gane ba, mun fasara daidai ba mu fasara daidai ba, mun gano cewa fasara mu ta yi daidai da fasara Annabi da sahabbai da magabata na gari ko ba ta yi daidai ba, mu dai kawai manufa a ji mu. To ba haka magabata suka kasance ba. Suna da manhaji, suna da hanya ta koyan tafsirin Alƙur'ani. Wannan shine, in sun karanta aya 10 ba za su wuce su ba, sai sun iya tilawar su, tilawa mai kyau, sai kuma sun san tafsirin su, sun san ma'anonin su, sun san abin da Allah ke nufi. Idan ayoyi ne da suke ba da umarnin yin aiki, sai su gaggauta yin aiki, kamar ayar wala taqrabu zina wala taqrabu al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan innama al-khamru wal maisir, har zuwa cewa Allah fajtanibu wala yaghtab ba'dukum ba'da, da sauransu. Ayoyin da suke umarni da ayyukan ibada, ayi kaza a bar kaza, sai sun yi aiki. Idan aya tana ba da umarni ne, za su aiwatar, in tana hanawa ne, za su hannu. To haka sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suke yi. Sannan mu zo mu ji magana Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, wanda za ta nuna mana kulawar magabata sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da wanda suka biyo bayan su da sanin Alkur'ani mai girma da kuma koyon tafsirinsa. Abdullahi bin Mas'ud yana cewa, na rantse da wanda ba abun bauta da gaskiya sai shi, ba wata aya da ta sauka a cikin littafin Allah face ni na san dan me ta sauka, a ina ta sauka. Sannan da na san wani mutum da ya fi ni sanin haka, yana iya yiwuwa a niki gari a yi tafiya wajensa, da wallahi na niki gari na tafi wajensa. Wannan ba alfahari ba ne. Abdullahi bin Mas'ud yana so ya nuna mana matsayin su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa barin tafsirin sahabban Annabi, ka ja aya baka ce sahabi wane da wane haka suka fassara ta ba, kuskure ne babba. Dan baka isa ba, dan iya larabcinka, ko kai ne Sibawaihi ɗin zamaninka, baka isa ka fahimci Alkur'ani ba sai ka hada da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin a cikin su aka sauka da Alkur'ani. Qur'anin nan ya sauka da harshen su. In lokacin bazara ne ya sauka, suna nan. In lokacin sanyi ne ya sauka, lokacin hunturu, suna nan. In a gida ne, suna nan. In a wajen tafiya ne, suna nan. Sun fi kowa sanin ma'anar Alkur'ani. Su suka fara jin gundarin bakin Alkur'anin daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ji kuma fassara, suka ga aiki.
Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da haka suka fi kowa. To wannan yasa Abdullahi bin Mas'ud yake faɗi irin wannan magana. ‘Yan uwa mahalarta, mu sani koyon tafsirin Alkur'ani mai girma da iya shi da cancantar wanda ya iya shi ya yi shi, wannan fardu kifaya ne. Ba a ce kowa sai ya zama malamin tafsiri ba, sai dai idan al'umma ta haɗu ta zauna ba ta san tafsirin Alkur'ani mai girma ba, ba waɗanda suka iya tafsirin Alkur'ani mai girma a cikinsu, duk gaba ɗaya al'umma ta zama mai laifi. Da haka dole a samu wasu zarata, wasu fitattu, wasu ɗaiɗaiku a cikin al'umma wanda za su isa su zama su ne suke sani, su ne kuma suka cancanta su fassara Alkur'ani mai girma. Duk da ba mu da ƙarfin cewa wane zai yi, wane ne ba zai yi ba, abin da kawai muke da ƙarfinsa shine mu haɗa mutane da Allah, mu tunatar da su tashin alƙiyama, mu tunatar da su mutuwa da zama kabari, mu tunatar da su cewar Allah, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Yana cikin manyan laifuka, yana cikin manya-manyan kaba'irori kai ma Allah ƙarya, ka ja aya Alkur'ani ka fassara ta ka da yaƙini, baka da tabbas cewa haka Allah yake nufi. ‘Yan uwa musulmi, wajibi ne ga malamai su tsayu da wannan aiki, domin Allah maɗauki sarki ya ce, wa idza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitab latubayyinunnahu lin-nas wa la taktumuna. Nauyi ne, wajibi ne Allah ya ɗaurawa masana masu ilimi cewa lallai su yi ƙoƙari su bayyana mutane gaskiya. Kada ka zauna ka sa Alkur'ani gaba, manufar ka kare ɗariƙarka ko mazhabarka ko ƙungiyarka ko wani abu mai kama da wannan. Illa ce, babban laifi ne, yi wa Allah ƙarya ne. Don haka a koma matafsirai wanda duniya ta yarda da ma'abutan su cancanta, sun iya, kamar Ibn Jarir Tabari, wanda malamai suke malakabi da shugaban malaman tafsiri, da almajiransa da gabaninsa da bayansa, irin su Ibn Abi Hatim, irin su Abdulrazzaq As-San'ani, irin su Ibn Kathir, irin su Imam Al-Qurtubi, irin su Imam Ibn Al-Arabi, da ɗaiɗaikunsu, har ka dangane zuwa ga tafsirin nan da majalisa ta ga cancanta ta raba shi, wanda wannan ishara ce a aikace ake nuna maku wannan tafsirin ya kamata ya kuma cancanta. Don haka ku karanta shi, ku san shi. Malamai masu tafsiri, wajibi ne mu yi bincike na kwakwaf domin gano tafsiran da suka cancanta, ingantattu, waɗanda suke fasara Ƙur'ani da Alƙur'ani, suke fasara Alƙur'ani da sunna da abin da ya tabbata daga cikin hadisai ingantattu. Mu guje ma Isra'iliyat, maganganu da aka hakaito daga Yahudawa, mu kuma guje ma bakin tafsirai waɗanda suka saba wa abin da magabata suka gabatar. Yan uwa mahalarta, a dunkule ga abin da ake buƙatar mai tafsiri ya zama a kansu har ya cancanta, ya zama ya cancanta yin tafsiri irin wannan da muke yi. Da yanzu masu rubuta shi kaɗan ne daga cikinmu. Masu rubutawar da waɗanda suke tarjamawa su fassara daga Larabci zuwa Hausa, duk ana buƙatar su cika waɗannan sharuɗa ɗin, wanda su ne sharuɗa na inganci, su ne sharuɗa na cancanta ga mai tafsiri. Na farko, sihatul itiqad. Na biyu, at-tajarrudu min al-hawa. Na uku, an yabda'a awwalan bi tafsir al-Qur'ani bil Qur'an. Sannan na uku ko na huɗu, an yatluba tafsira min as-sunnati an-nabawiyya fa innaha shari'atun lil Qur'an. Na biyar, idza lam yajid min as-sunnah yarji'u ila aqwal as-sahaba. Na bakwai, ya zama ya san harshen Larabci da rassansa, ya kuma zama ya san duk wasu ilmoma da suke da sila, suke da alaƙa da Alƙur'ani. Sannan kuma ya zama mutum ne mai fahimta wanda zai iya bambanta zantuttuka mabambanta. Domin wani lokacin wani mai tafsiri zai zo, in baya da irin wannan cancanta ta fahimta mai kyau, sai zo ce maka malaman sun yi saɓani. Ba ko koyaushe ne ake cewa malaman tafsiri sun yi saɓani ba don gama ganganu mabambanta. Akwai matsala ɗaya, kowa sai ya fassara ta da wata ma'ana ko da wani lafazi, amma ma'anar guda ce, ma'anar guda ce, amma wannan sai ya fassara da wannan lafazi, wannan sai ya fassara da wancan lafazi. Wani in ya zo sai ce an yi saɓani cikin tafsiri, malaman tafsiri sun yi saɓani. To akwai buƙatar ya zama mai tafsiri yana da fahimta, gogaggar fahimta, ƙwaƙƙwarar fahimta, wadda zai iya gane inda matsalar saɓani take, wanda ake kira ikhtilafu tanawwu da kuma ikhtilaf at-tadad. Mai tafsiri na buƙatar bambantawa domin kada ya ce masu tafsiri sun yi saɓani alhali ba su yi saɓani ba. Salon magana ne wannan, kawai ya fassara wannan ma'ana da lafazi kaza, wancan ya fassara da lafazi kaza. Abinda wa'annan abubuwa suke nufi, dole mai tafsiri ya zama yana da ingantattar aƙida. Ku ji wannan da kyau. Dole ga mai tafsiri ya zama yana da kyakkyawar aƙida. In ka ce mani, "Allah gafarta malam, me ya kyakkyawar aƙida?" Ko ka ce mani, "Allah gafarta malam, wa'ina tafsirai suke kan kyakkyawar aƙida?" Ko "Allah gafarta malam, a wannan zamani wani mai tafsiri ne ke kan kyakkyawar aƙida?" Sai in ce maka manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da ansa yau wa ashabi, abin da ni nake kai a yau da sahabbaina. Duk wani addini, duk wata tafiya, duk wata matafiya, duk wani tunani wanda babu shi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga baya aka fare shi, aƙida ce ɓatatta. Masu ita sun yadda ko ba su yadda ba. Da ka sai mu duba menene kasance zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, shikenan, shine ingantacce. Wani mai tafsiri ne yake faɗar abin da aka faɗa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga shi abin da manzon Allah ya faɗa har zuwa ga sahabbansa da kuma waɗanda suka biyo bayan su, su waye suke kan irin wannan, su waye suke faɗar wannan? Su ne masu ingantattar aƙida. Domin wanda ke da mummunar aƙida, yake da gurɓatattar aƙida, yake da sabuwar aƙida a cikin addinin Allah, zai iya ma Allah ƙarya don ya kare aƙidarsa. To da haka dole ne mai tafsiri ya zama yana da ingantattar aƙida. Abu na biyu, dole ya zama baya da son zuciya. In mun ce son zuciya, baya kan kowace bid'a, yana kan sunna. Baya wata bid'a ta jiya ko ta yau ko wata za a kaga a gobe, yana nan kan abin da manzan Allah ya ba al'umma ta akai, ma ana alaihi yawma wa ashabi. To ya zama bai da son zuciya, irin abin da ya faru ga Mu'tazila, Qadariyya, yan Shi'a, Mu'tazila da sauransu. Duka sun zo da bakin abubuwa, har ka dangane da sufanci, abubuwa ne baki da aka zo da su a cikin wannan addini. To wanda ke da su zai yi ta ƙoƙarin kuma lallai sai ya yi amfani da Alkur'ani ya kare matsayin wa'annan abubuwa ɗin. To don haka dole mai tafsiri ya kuɓuta daga gurɓatattar aƙida. In ya shigo yin tafsiri, ga hanyoyin da zai bi domin ya cancanta ya yi tafsiri na daidai, ya fasara Ƙur'ani da Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani yakan zo wasu ayoyinsa a dunkule, kamar cewa da Allah ya yi hudan lil muttaqi. Shi Ƙur'ani shiriya ne ga masu jin tsoron Allah. Su waye muttaqi? Duk salon bayani da zaka iya yi, Allah shi ya riga ya bayani. Mukhbitin, su waye mukhbitin? Duk abin zaka faɗa yana cikin Alkur'ani na fasara muttaqina, mukhbitin da ire-irensu. To hanyar da zaka bi, idan Alkur'ani ya fasara sashen shi a wasu wurare, to yi ƙoƙari ka koma ka fasara Qur'ani da abin da Qur'ani ya fasara kanshi da shi. Haka ɓangaren kisoshi, yanzu ka zo cikin Bakara, za ka ga Allah ya magana akan Annabi Adam, halittar Annabi Adam da shiga shi aljanna. To idan kana so ka iya ka kuma fahimci kissar halittar Annabi Adam da shiga shi aljanna da fitar da, sai ka duk ayoyin da suka yi magana akan Annabi Adam. Yanzu ka ɗauko Suratul A'raf, akwai magana Annabi Adam da halittarsa da shigarsa aljanna.
Da fitarsa aljanna. Ka ɗauko suratul Taha, akwai anan. Haka wurare daban-daban. To sai ya haɗa maka kissar Annabi Adam, wato cikakkarta, kammalallarta. In ko baka yi haka ba, sai ka karanta kissar a taƙaice, ka karanta ta a nakashe, ka karanta ta ka bar wasu abubuwa da yawa cikin kissar. To duk wani yana cikin tafsirul Qur'an bil Qur'an. Haka sauran annabawa, kissoshin suna nan da yawa cikin Alqur'ani. Hanyar fahimtar su, hada duk inda Allah ya ambace su a cikin Alqur'ani mai girma. In ban da kissa Annabi Yusuf, ita kadai ce Allah maɗaukakin sarki ya haɗa ta wuri guda. Sai wasu ƙananan kisoshi jefi-jefi, kamar kisar Luqman da ɗansa. Amma za ga kisoshin Alkur'ani galibi suna tanawu'i, a faɗe su a cikin wannan sura, a faɗe su a wannan sura. To lokacin da ka zo kan wata kissa, sai ka bibi wa'annan surorin domin ka haɗa ka samu bayanin kissar kiya. Haka wasu kalmomi kamar wanda na faɗa a baya, muttaqina, mukhbitina, muhsinina da sauransu, duka fasara suna cikin Alkur'ani mai girma. Haka matsalar wasu hukunce-hukuncen shari'a, kamar abin da shafi takaba, za a ga Allah faɗi maganar takaba wuri biyu: akwai inda faɗi shekara, akwai inda faɗi wata 4. To duka suna da buƙatuwar bibiyar Alkur'ani, a fasara shi da Alkur'ani. Abu na gaba shine fasar Qur'ani da abin da muka ji, fasar Qur'ani da sunna, wanda wallahi tallahi ba wanda ya sai fasar Qur'ani tsurarsa ba tare da sunna ba, face ya ɓace ya kuma ɓatar. Dole sai an bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan a san manufar Allah, a kuma iya tafsiri, a cancanta a yi tafsiri, kamar yadda Allah ce: wa anzalna ilayka dhikra wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Manzo Allah shike bayanin Alqur'ani, dan haka yace: ala inni utitu alquran wa mithluhu ma'a. Manzo Allah ce an bani Qur'ani da kwatankwacin sa. Kuma zaka iya gane wannan karara da cewar Allah: yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Kai ka san ba shakku alkitab Qur'ani ne, amma hikima menene? Dukkan malamai sun tafi akan hikima shine Qur'ani. Sannan Allah ya ce: innama undirkum bil wahyi. Da aka duk maganganun manzan Allah wahayi ne, kamar yadda Allah ya ce: wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ne, Allah ne ya sauka masa, kamar yadda Imam Shafi ya faɗi wannan a cikin Ar-Risala, kuma Imam Suyuti ya faɗi wannan, ya fayyace wannan a cikin littafinsa Al-Itqan wanda muka ambata a baya. Domin yanzu misali, Imam Suyuti ya bada wasu misalai wanda za baka iya fahimta Qur'ani baka haɗa da sunna ba. Yace yanzu Allah ya ce: walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Allah ya wajabta mutane aikin hajji wanda ya samu iko. Me iko? Aka samu wani hadisi, duk da fi maqal, manzo Allah ya ce azadu war rihla ko ar-rihla ar-rahilatu waz-zad. Yace ya fasara man istata'a ilayhi sabila, sabila wanda ke da iko. Sai manzo Allah ya fasara ikon shine ka zama kana da abun hawa, kana iya biyan kuɗin kujera kenan a yau, sannan kuma kana da guzuri, ba za ka je Makka kana bara ba. To duk wanda ya samu wannan dama, Allah ya wajabta masa aikin hajji. Ya ba da misali na biyu, ya ce Allah maɗaukin sarki ya ce duk wanda bai yi zalunci ba to zai samu aminci da tsira. Me zalunci? Imamu Suyuti ya fasara zalunci a cikin wannan aya da take cikin Suratul An'am, sai ya fasara shi cewa ana nufin shirka, ba zalunci irin wannan na zaluntar kai da kai ba. Haka Allah ya ce fasaufa yuhasabu hisaban yasira, za a mashi hisabi sauƙi. Sai Aisha ta yi mamaki, gashi manzo Allah ya faɗa a wani hadisin ya ce duk man lokacin hisab uzib. Sai ta yi ƙoƙarin haɗawa tsakanin wa'annan abubuwa guda biyu. Annabi ya ce duk wanda aka yi ma ƙwanƙwanton hijabi, abin nan hisabi, aka yi mai hisabi na ƙwanƙwancewa, lalle zai shiga wuta. Sai kuma ta ji gashi Allah yana cewa fasaufa yuhasabu hisaban yasira, mumini za masa hisabi mai sauƙi. Sai ta yi mamaki, ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ku ji jama'a, 'yan ƙur'ani zalla, ku ji wannan da kyau. Matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Balarabiya, ba Ƙuraisha, wadda ta fi kowa sanin dangantakar Larabawa, mijinta manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma ga aya ta sauka cikin Alƙur'ani bata bayanci ma'anarta ba. Sai ta dawo wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce mata aya hisabun yasira shine al'ard, a bijiro da ayyuka. Allah ya gwada bawa kaga kayi kaza, to yadda na suturta ka a duniya, yanzu kuma na gafarta maka, tafi aljanna. Wannan shine ma'anar fasaufa yuhasabu hisaban yasira. Ka koma cikin al-Itqan na Imam Suyuti, kaga irin misalan da ya kawo wanda za su nuna lalle ba za a iya fahimtar Alkur'ani ba sai ta hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan mutum ya yi iyakacin kokarinsa bai samu wata aya ta fito da fassara wata aya ba a cikin Alkur'ani, bai samu wani hadisi da ya fassara a aya ba, dan wajen hadisi mu sani fassara Alkur'ani da hadisi takan kasance da abubuwa guda biyu. Abu na farko, a tafsirin nabawi, Annabi zai jawo wata aya kai tsaye, Annabi zai jawo wata aya kai tsaye sai ya fassara ta nan take. To irin wannan hadisi ana kiran shi at-tafsirun nabawi. Akwai kuma at-tafsiru bis sunna, fassara Alqur'ani da sunna, shine kamar yanzu abubuwan da muka faɗa, kamar shaida ba abu mota da gaskiya sai Allah, sallah, azumi, zakka, aikin hajji. Ka lalabo hadisai da suka yi magana akan kowane rukuni, ka fassara aya da wannan da waɗannan hadisai, shi ma wannan ana kiran shi tafsirul Qur'ani bis sunna. Sai kuma in an yi bincike, an yi bincike, ba a kai ba, ba a gano ba, sai a kuma mazancen sahabban Annabi da tabi'ai, ga sunayensu na a cikin takarda ko sunayen wasu daga cikinsu. Sai kuma ya zama mutum yana da ƙwarewa da harshen Larabci, domin Alkur'ani Balarabe ne kamar da muka ji. Sauran ilmoma kuma masu alaka da Alkur'ani. A ƙarshe, ‘yan uwa musulmi, wajibi ne, ba wai don ana siyasa ba, ana siyasa masu tafsiri a gida a kafofin watsa labarai sukan yawaita. A lokacin siyasa malaman tafsiri sukan yawaita, don kowane ɗan takara, kowane mai mukami, tun daga kwamishinoni har zuwa manyan sakatarora, daraktoci da kuma shugabannin fati, kowa zai iyakacin ƙoƙarinsa ya ga cewa a garinsu an samu malamai waɗanda su ya ɗauka ya biya ma tafsiri. To wannan kada ya ruɗa mu 'yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu yi tafsiri akan manhaji sananne, shine fasar Qur'ani da Alƙur'ani, fasar Qur'ani da sunna, fasar Qur'ani da maganganun sahabbai da tabi'ai. Sannan kuma ya zama mutum masanin harshen Larabci ne, ba zai samu rikicewa ba in ya karanta abubuwa na Larabci. Allah maɗaukin sarki ya mana gamdakatar, ya datar da mu kuma cikin yin irin waɗannan abubuwa. Yana ɗaya daga cikin hanyoyin samun gamdakatar da kuma dacewa. Da bai da ana zaune kowa yana abin da ya ga dama, ba faɗakarwa, ba sanarwa, ba faɗakarwa, ba ilmantarwa, to shirme zai yawaita. Amma idan akwai irin wannan mataki, za a ji tsoro kuma mutane za shiga taitayinsu. Sannan ina faɗakar da mu ikhlasi, mu yi saboda Allah. Kada ka fito a wata kafa ta watsa labarai ka yi tafsiri don ka burge, don ka yi suna, don a yi magana a kanka. A'a, wannan littafi ne na Allah, yana da girma, yana da kima, yana da kadari, yana da matsayi. Kuma Allah yana ya ja kunna mutuntuni, ya ce kada mu masa ƙarya, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Yana cikin illoli manya yi wa Allah maɗaukin sarki ƙarya. Allah ya kare mu, Allah maɗaukin sarki ya sanya ayyukanmu su kasance khalisatan liwajhi. Allah ya karɓa mana ayyukanmu gaba ɗai. Ina godiya, ina kuma sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.